Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 10. Duban shi ta ya naga sai murmushi kake? Ya ce, "Wani abu na tuna." Ta shafi saje kwantaccen sajen shi. "Me ka tuna?" Ya maƙe murya yana kwaikwayon ta. "Please fuck me." Da sauri ta kai mai duka a ƙirji, ya tashi da sauri kan wani seater ya zauna tare da miƙa mata hannu. "Zo, ina son mu yi magana." Tashi ta a sanyaye ta ƙarisa kan cinyar shi ya zaunar da ita. Rumana a sanyaye ta ce, "Na'am." Ya yi shiru, ta ɗan dube shi. "Kai nake sauraro, mijina." Ya ce, "Ba abin da ya taɓa haɗa ki da wani namiji, ba ni ba, ba yayana ba." Ido ta buɗe cikin mamaki. Ya ci gaba da, "Kina da aljanu ne waɗanda suke hana ki a kusance ki." Da sauri ta burkice mishi ta fara kuka. "Aljanu? Ni ba ni da aljanu." Kamo sai ya rungumo ta sosai. "Ki nutsu, ai ba wanda ya sani, dama wani dalili ke tada su. To ke sanadin aure naki sun bayyana, amma ki natsu, yanzu za mu je gurin wani malami ne, malami na yi magana da Rayyan, ya turo min da address ɗin shi, ya ƙware sosai gurin maganin aljanu. Yanzu za mu tafi, masa ɗauko hijabinki. Da sauri ta tashi ta je ta ɗauko, ta dawo ta suka fice. Kamar yadda Rayyan ya turo mishi address ɗin gidan, haka ya bi. Bayan sun fito daga mota, aka musu iso zuwa cikin gida. Shiga suka yi, aka shimfiɗa musu tabarma. Basu jima ba malam ya shigo. MK ne ya yi ma malam bayanin komai. Shiru malamin yana duban Rumana da kan take ƙasa tunda suka shigo ɗakin. Malam ya ce, "Ke, ɗago." Suka ji shiru. Hakan ya sa malam duban MK ya ce, "Ɗago ta." Ya kai hannu zai taɓa ta, fuske tare da ɗaukowa tana wani gurnani, idanunta sun juye sun dawo jawur. Mahir Allah Allah yake ya riko ta domin ta ba shi tausayi ainihin. Da sauri malam ya dakatar da shi gefe, ya dakatar da shi gefe, ya koma yana kallon ta kamar yayi kuka saboda tausayinta. Wani ƙwarya malam ya ɗauko ya watsa mata ruwan da ke ciki. Ihu ta saki mai ƙarfi tare da komawa ta zube a ƙasa. Malam ya daka mata tsawa, "Taso ki zauna." Jiki na rawa ta taso. Ya ce, "Wane ne?" Shiru ya ƙara faɗin, "Wane ne?" Ganin ta ki magana ya sa ya janyo wani kwano mai ruwa ya addu'a a ciki ya watsa ruwan. Ƙara ta ƙara saki cikin wani iriyar rikitacciyar murya irin na gardawa wanda daga ji dan adam bai isa ya irin ta ba. Ta ce, "Zan yi magana, ka daina ƙona ni." Malam ya ce, "To wane ne kai, kuma me yasa ka shiga jikin wannan baiwar Allah?" Jin daɗin aure. Cikin wannan muryar ta ce, "Ni suna na Dursun." Malam ya ce, "Kai musulmi ne?" Ya ce, "A'a, ni kafiri ne, kuma dalilin da yasa na shiga jikinta, turo na aka yi akan kada na bari namiji ya sadu da ita." Malam ya ce, "To waye turo ka?" Shiru yayi. Malam ya ce, "Ba za ka sake magana ba sai na sake ƙona ka." Da sauri ya ce, "Matar mahaifinta ce ta turo ni, Hajiya Maryam." Malam da mamaki ya ce, "To yanzu ka fita, ka fita ne ko in fitar da kai? Tunda ba wani alaka tsakanin mutum da aljani, balle kai kafiri." Ihu ya saka, "Kada ka sa ni, kada ka sa ni na fita, domin ba mu yi haka da boka ba." Malam ya ce, "Kenan ba za ka fita ba?" Ya yi shiru. Malam ya ɗebi wannan ruwan ya sake watsa mata, ta sake kwarma ihu, "Zan fita, zan fita." Malam ya ce, "Ina so ka rabu da wannan baiwar Allah, ka yi nesa da ita, ko a mafarki kada ka sake kusantar ta, in ba haka ba zan saka maka amari. To yanzu ta ina za ka fita?" Ta ido. Malam ya ce, "A ta hanci nake so ka fita, maza." Malam na rufe baki ta yi wani atishawa mai ƙarfi wanda wani baƙin hayaƙi ya fita. MK da yake tsaye ganin ta kuma lankwashewa kamar gawa ya sa ya ƙarisa da sauri ya rungumo ta yana kiranta. An ɗauki lokaci kafin ta farfaɗo, nan ta fara tambayan MK me ya faru. MK ya ji daɗi da ya ga ta dawo hayyacinta. Nan malam ya bata hayaki na kariya daga aljanu da kuma turaruka. Daga nan ya ƙara ba su shawarwari akan a riko da addu'o'i don kare kai. Sosai ma da ya yi mishi godiya, ya bashi kuɗi masu yawa, amma sun ya amsa, sai ya ce, "Sadaka ake bamu, domin mu muna yi ne don Allah, sauran ka yi sadaka da su." Kuɗi kaɗan ya amsa, daga nan suka fice, sai sake mishi godiya a mota Mahir. Rayuwar Rumana da Mahir abin gwanin ban sha'awa, kullum cikin ƙauna, cikin nuna wa juna ƙauna suke. Kukan shagwaɓa take mishi sosai har da majina akan ya ce zai je Kaduna weekend, ita ba zai tafi ya bar ta ba. Hankalin shi duk ya tashi. Ya sake ƙanƙame ta, "Dan Allah baby, ki daina kuka." Cikin kuka ta ce, "Ta ya zan daina kuka bayan tafiya za ka yi ka bar ni? Ta ya kike tunanin zan iya tafiya in bar ki? Wallahi die hard ba zan iya nisa da ke ba. Duk inda zan sa kafa ke ma sai kin sa, kin zame min jinin jikina." Shiru tai tana shishshika. Ya ce, "Ai tare za mu tafi." Zara ido tai ta ce, "Ƙwarai." Zara ido tai ya ce, "Ƙwarai kuwa." Kuka ta ƙara sakawa. "Ni ba za ni ba, sai dai ka fasa zuwa." Murmushi ya ce, "Kada ki damu, tare za mu je, amma ba wanda zai ganki." Shiru tai tana ci gaba da jan majina. Wan shekari suka dira a airport na Kaduna. Jikin Rumana sai rawa yake yayin da gabanta ke faɗuwa. Kai tsaye Access International Hotel da ke Kaduna ya nufa, ya kama musu room. Sai da ya musu oda abinci suka ci, yayi wanka, sannan ya shirya ya tafi ya barta. Yana shiga gidan, Ziza ta rungume shi tana murna. Da sauri ya raba ta da jikin shi yana faɗin, Me haka Ziza? Ta turo baki a shagwaɓe ta ce, "Murnar ganin ka nake." Dan tsaki domin abin ko kyau bai mata ba. Ya fi marumanin shi kyau. Karisawa ya cikin falon, Diyam da Aknan suka tare shi da murna. "Uncle, sannu da zuwa." Hajiya da Alhaji su ma cikin murna suka tare shi. Hajiya ce ta ce, "Mahir, ka daɗe baka zo ba." Ya sosa ƙiya, "Ai anti, ayyuka ne suka yi min yawa." Ta taɓa baki, "Haka kullum kake cewa? Naga kayi kiba ne, kayi kyau, me kake sha haka?" Murmushi a zuciya ya ce, "Ingredients ɗin madarar Rumana da ni'imarta." Amma a zahiri murmushi ya, "Kiba kuma anti? Ni da ma na rame." Alhaji ya juya ya fuskanci MK, "Bikinka na ta matsowa." Wani irin abu MK ya ji a cikin zuciyar shi, amma ya daure ya ce, "Haka ne." Alhaji ya ce, "Me ka yanke game da inda zaka ajiye Zizan? A nan ne ko can zaka tafi da ita?" Miƙewa ya domin baya son maganar, ya ce, "Duk abin da ka yanke, yaya." Yana faɗin haka ya wuce part ɗin shi. Har yamma yana gidan, sai misalin 8 ya fito duban Hajiya. "In yaya ya dawo, ki ce mishi a kamfani zan kwana saboda akwai audition da zan yi." Baki take ce, Kai ko ka daɗe baka zo ba, ka zo ɗin ma ba za ka kwana a gida tare da yan uwa ba?" Bai ba ta amsa ba, amma a ran shi cewa, "Ba za ki gane ba ne anti." Duban ya mai, "Zo mu je, akwai sako da zan baki, in yaso sai na dawo da ke." Tashi dai tana yafa gyale da sauri zai ta ce, "Zan bi ka." Yayi saurin daga mata hannu, "A'a, ita kadai na ce." Don saka fice. Tun a mota take tambayan shi inda za su, amma yi mata banza. Ganin sun yi parking a hotel yasa ta duban shi dubansa da mamaki. "Uncle, me zamu yi a hotel?" Ya ce, "Follow me." Dan ya fice ta bi bayan shi. Tana kwance sai kuka take, ya tafi ya bar ta ita kaɗai, kuma ta kira shi bai ɗauka ba. Daidai lokacin suka shigo Diyam da sauri ta ɗago, ganin Diyam yasa ta tashi sauri, ita ma da sauri Diyam ta ruga suka rungume juna, dukkan su suna kuka. Diyam ce ta yi ƙarfin halin dagowa ta dubi MK. "Uncle, ina ka ganta?" Ya gara tsayuwa, "Yanzu Ruma da matata ce." Dafa ƙirji tai dan ya faɗa mata yadda aka yi komai. Sake rungume Ruma tai, "Na yi murna da ganin ki anti, mun yi missing ɗinki." Dukkan suka sake, dukkan su kuka suka sake. Ta jima kafin Mahir ya maida ta, da kyar suka rabu. Diyam na shiga gidan Aknan ta ce, "Ina kuka je da uncle?" Ta ce, "Wani guri." Tana faɗan haka ta shige. Kwance take kan ƙirjin shi tana shafa gashin kan kwance take ƙirjin shi tana shafa gashin da ya kwanta lub lub a ƙirjin shi. Ta ce, "Ka san meye cuddle buddy?" Ya girgiza kai ya ce, "You become my life." Ya girgiza kai ta ce, "You become my life, my heartbeat, my champ and my everything. Dan Allah kada ka rabu da ni, kada ka yi nisa da ni. Ban san me daɗi da kulawan uwa da uba ba. Ban samu kulawan yan uwa ba, ni kaɗai na taso ne cikin kaɗaici. Ba ni da kowa, ba ni da gata, ban samu gata da kulawa ba sai a wajen mijina. Mijina, kai ne gata na. Ba ni da kowa a duniyan nan sai kai kaɗai. Dan Allah kada ka rabu da ni, na baka amanar kaina, kai ne komai nawa." Ƙarshe ya kai yana lashe hawayen da ke zuba can ya ɗago, "Ki daina tunanin ni MK zan iya rabuwa da ke ko da wasa. Rabuwa da ke tamkar rabuwa da raina ne. Don haka in kin ga na rabu da ke, to na daina numfashi ne." Harshe ya zura cikin bakin sauri da sauri ya mata rumfa da mutane da ba za su wuce 30 ba, wanda ya tara manyan mutane da kuma samari masu jini a jika. Fahid ne zaune a gefe gaba 'yan homosexuality ne a gurin suna meeting. Meeting suke akan yadda za su jira a ƙasar London don halartar wani meeting na 'yan kulla harka da 'yan ƙasar. Bayan kamar mintuna 40 gaba ɗayansu suka tashi suka fara fita. Manya-manyan motoci suka fara shiga, daga nan kuma drivers ɗin suka ja su zuwa airport da ke garin Kano. Ba a jima ba jirgin 'yan luwaɗin ya daga zuwa ƙasar London. Rauda ce zaune ta yi shigen ƙananun kaya, kan nan nata ya sha attachment, waya ne a hannun tana bidiyo call, gaba ɗaya surar jikinta a bayyane take. Umaima ce ta sauko daga upstairs, ita ma irin shigen da ke jikinta kenan, kai ka ce 'ya'yan arna ne. Duban Rauda ta, "Kin yi waya da ya Fahid kuwa? Tunda muka yi waya ce mun jirgin su ya tashi, bai sake kira na ba." Dan tsaki ta juyo, "Ba mu waya, amma na san in sun isa zai kira ni." Karisawa Umaima ta kan cushion ta zauna tare da janyo remote ta kunna TV. Network ne ta kamo. "Inna lillahi, na shiga uku," shine abin da ta faɗi a firgice tare da sakin remote ɗin a ƙasa. Da sauri Rawar ta saki wayan a ƙasa tana faɗin, "Lafiya?" TV kawai Umaima ke nuna mata, duk ta firgice. Tunanin Rauda ne ya ɗauke ganin abin da ake haskawa. Jirgin da ya tashi daga Kano zuwa London ya yi hatsari, ya kama da wuta, wanda mutanen da ke ciki kaf sun mutu, ba wanda ya rayu, sun ƙone kaf har ba a iya gane su, kuma suna da tabbacin har da Fahid a cikin jirgin. Jiri ne ya ɗibi Umaima kawai sai ta sulale a ƙasa sumammiya. Hankalin Mejo Aliyu Bello Kaliyar ya yi matuƙar tashi jin Umaima na ɗauke da cutar kanjamau wato HIV. Hankalin shi ba hankalin shi kaɗai ba, har na Hajiya da Rauda.
Ga mutuwan Fahid ya kai matuƙar ɗaga masa hankali. Magana ɗaya Umaima ke faɗi, ya Fahid ne. Hakan ya yi matuƙar ɗaga hankalin Abba. Nan da nan nadama da dana sani suka darasa a zuciyarsa, dan ya san alhakin Ruma ne ke bibiyan su. Hajiya, na shiga uku, na rasa ɗana Fahid, ga Umaima kwance a gadon asibiti, Fahid ya shafa mata cutar kanjamau. Na shiga uku, ni yanzu ma ban san ya zan yi ba. Duk abubuwan nan da na yi saboda Fahid ne, da na dan ya zama ɗa namiji tilo a gurin Alhaji, ya ji da ya ji daɗi, amma gashi yanzu ya tafi ya bar ni, na shiga uku Hajiya. Hankalin Hajiya Asma'u ya yi bala'in tashi cin abin da Hajiya Maryam ke faɗa mata. Cikin tashin hankali ce, ki haƙuri Hajiya, addu'a za mu dinga yi zunga mashi Fahid, ita kuma Umaima magani za a dage da nema mata, Allah ya bata lafiya. Hajiya Maryam ta ci gaba, ba zai sabu ba Hajiya, wallahi sai na ga bayan wannan yarinyar Rumana kamar yadda na ga bayan uwarta. Na san ta ita ce sila, ni zan zama aljaninta. Shiru Hajiya Asma'u ta, kin san irin wahalan da na sha akan Alhaji, ba irin shiga da ficen da ban yi ba saboda na ga na mallake shi, mun zama na gaban goshi ni da 'ya'yana. Sai gashi lokaci ɗaya burina yana neman rugujewa, abin da na shuka shekaru aru aru yana neman tonuwa. Ba zai sabu ba wallahi, sai na ga bayan Rumana duk inda take. Duk abubuwan da na shuka Alhaji bai taba sani ba, amma boka ce da ya sani shikenan asirin da ne mai zai karye. Ba zan taɓa da na sani ba, sai na ga ƙarshen Alhaji, domin ni ce ajalin shi. Abba da ke tsaye bakin ƙofa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa, kai ya riƙe wani abu na mai yawo a ƙasa, kasa furta komai yayi. Bai farga ba ya sake jin muryar ta Hajiya tana faɗin, ko ana ha maza ha mata, wallahi sai na ga bayan Rumana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ci gaba da furtawa, bai farga ba ya ga.